بسم الله الرحمن الرحيم.
وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar da muke karanta Alkur'ani mai girma ne, muna cikin suratul Tur. Yau za mu tashi daga aya ta 17. A karatun baya Allah ya faɗa makoman kafirai, wa wailul yawma idhil lil mukaththibin alladhina hum fi khawdin yal'abun yawma yud'una ila nari jahannam da'a hadhihi nar allati kuntum bihi tukadhibun, har zuwa ƙarshe. Kaga wannan shine makomar kafirai kenan. Sai yau kuma sai mana bayana kan makomar masu imani, mumunai masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Dama Alkur'ani almathani ne, yayi magana mumunai sai maganan kafirai, zai magana wuta, zai magana aljanna, zai magana mutanen ƙwarai, zai magana kan mutanen banza. Shine mathaniya din ke. Na'am. Innal muttaqin.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Ubangiji ta ce innal muttaqin, innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Wannan inna ai arfu tawkidi ke, lallai almuttaqin masu tsoron Allah, masu takawa, wanda suka kare rayuwarsu akan tsoron Allah. Kaga an ce almuttaqin ana nufi a nan duniya kenan, ba sai an tafi lahira ba ne. Shi takawa a nan duniya yake ake yin ta, sannan ta yi amfani a lahira. To wanda suka zama masu tsoron Allah a nan duniya, sun bi dokokin Allah, sun yi ƙoƙarin kare kansu daga azabar Allah, a sun an tafi lahira fi jannatin wa na'im, Suna cikin aljannoni kuma suna cikin ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'imomi, ba ma ni'ima ɗaya ba, suna cikin ni'imomi. Ai akbarullahu ta'ala halis shuhada. Nan Allah yana ba da labari game da makomar ashuhada kenan, masu arziki kenan, wani suka yi arziki a lahira. Wa dhalika bididdi ma ulaika fihi min al'azabi wan niqal. Wa'annan wannan kuma shine kishiyar abinda wa'ancan masu karyatawa suka samu kansu a ciki na azaba da narko. Dama gida biyu ne nan tafi lahira. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhi yatafarraqun. Ranar da ake tada kiyama, to a ranan to mutane sun za su rarrabu, farikun fil jannati wa farikun fis sa'ir. Wasu kaso ɓangare suna cikin aljanna, sannan kuma wasu kaso kuma suna cikin azabar sa'ir. Dama gida biyu ne. Don haka wanda bai cikin masu suka samu arzikin, to suna cikin dama masu shakawa kenan, wanda suka yi rashin arziki. Saboda haka suna cikin aljanna da kuma ni'ima. Fakihina bima atahum rabbuhum, suna cikin jin daɗi. Ay yatalazzazuna bima atahum rabbuhum, suna jin daɗi da abin da ubangijinsu ya ba su na ni'ima, ni'imomi, jin daɗi daban-daban. Ai yatafakkihuna bima atahum Allah min an-na'im min asnaf al-malaz min al-ma'kul wa masharib wa malabis wa masakin wa marakib wa ghayr dhalika. Wanda ya ce suna cikin jin daɗi da abin da uban Allah ya ba su na ni'imomi, na sifofi daban-daban na jin daɗi, na abinci na aljanna, da abin sha na aljanna, da abin sutura na aljanna, da wuraren zama na aljanna, da ababen hawa na aljanna, wa gairu zalika da wasunsu. Duk wayannan cikin akwai su a cikin aljanna. Akwai abinci nauyi nauyi daban-daban, akwai abin sha nauyi daban-daban na gidan aljanna, akwai suturu riguna daban-daban na gidan aljanna, akwai kuma wasu gidajen zama ginannu lafiyayyu masu kyau a cikin gidan aljanna, akwai hababen hawa. Duk wayannan nauyuka ne na jin daɗi. Shi za ka ce anna'im, ni'imomi ne daban-daban a cikin gidan aljanna. To Allah ya tanada ta ga masu tsoron Allah. Dama gidan aljanna Allah ya ce ya tanada ta ne ga masu takawa. Dama masal jannati allati u'ida lil muttaqun Fiha anharu min ma'in ghayri asinin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa, har zuwa ƙarshen aya. Allah ce kwatankwacin aljanna wanda muka yi tanadinta ga masu takawa, ga masu tsoron Allah ke, domin su Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada gidan aljanna. Gidan aljanna in an shiga, Allah ce abincinta permanent ne, baya yankewa. Ukuluha da'imun wa zilluha. Tilka ukubal ladhina takaw wa ukubal kafirin annar. A cikin suratul Ra'd Allah ya ce aljanna fa abincinta permanent ne, ba ta yankewa, ba ranar da za ta yau babu abinci ta yanke. A gidan aljanna babu ranar za a yi rashin abinci a gidan aljanna. Aka kuma wazilluha, aka kuma inuwoyi gidan aljanna shi ma permanent ne, ba ranar da yan aljanna suke cikin rana a sai rana na gasa su, ai an gama wannan duniya, babu. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Yan gidan aljanna ba su ganin zafin rana kuma ba su ganin zamharir. Zamharir shine sanyi mai tsanani wanda ya kira jawara din, to babu shi a gidan aljanna. Komai daidai wa daida ne, babu abin da zai cutar da ke gidan aljanna. Shi yasa kira shi darus salam, gidan aminci kenan. Duk wanda ya shiga wannan gidan ya kuɓuta daga ciwo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan an shiga aljanna to wani mai kira zai kira ya ce ya koyan aljanna, to ku shiga aljanna daga yau kun jingi zaman lafiya kenan, babu ciwo har abada, ciwo ya kare. Domin ka zo gidan salama, gidan darus salam, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, babu ciwon kaza, babu na kaza, babu. Kullum cikin jin daɗi kake, cikin lafiya kake, kuma babu tsufa, babu bakin ciki. Duk wani abu wanda ba ni'ima ba wanda ake samun shi a gidan duniya, to a can lahira babu shi, ta kare, ta yanke. So haka Allah ce da abincinta da inuwoyinta da'im ne. Sai Allah ce tilka ukubal ladhina takaw. Wannan shine ƙarshen sakamakon masu tsoron Allah, su suke shiga aljanna. Su kuma kafirai fa ƙarshen su kuma ina ne? Wuta, in ji Allah. Allah ya kare mu. Don haka suna jin daɗi da abin da Ubangijinsu ya ba su na ni'imomi. Wa waqahum rabbuhum azabar jahim. Kuma Ubangijinsu ya tsere su, ya kuɓutar da su daga azabar jahim, azabar wuta. Ai wa qad najjahum min azabin nar. Kuma hakika Allah ya tsartar da su daga azabar wuta. Saboda haka shine ainihin sun samu aminci daga azaba kenan, sun amintu daga azabar Allah. Nan tafi lahira babu su, babu azaba. Sai a ce da su kulu washrabu hani'an, ku ci kuma ku sha cikin jin daɗi.
Dama duk inda aka samu abinci sai an sha abin sha, tare suke. Shi yasa da Allah ya tanadi abinci gidan aljanna, aka kuma aka tanadi abin sha. Don haka ku ci ku sha anihan cikin jin daɗi. Bima kuntum ta'malun, sakamakon abin da kuka kasance kuka aikata a duniya. A wata aya sai kullu washrabu ani'an bima aslaftum fil ayyami khaliya. Ku ci ku sha cikin jin daɗi saboda abin da ya riga ya gabata a gare ku a wasu kwanakin da ya shuɗe na duniya. Kenan ashe a duniya kenan ake aikin lahira, ba sai an tafi lahira ake yin ta ba, sai an mutu ba, kafin a mutu. Shi yasa Allah sai inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum mashkura. Da Allah ya ambata wayan aljanna, ni'imomin da ke cikin aljanna sun samu, sai ta wannan sakamako ne gare ku na aikin da kuka yi a duniya. Ayyukanku ya zama yardadde, aikinku ya zama mashkura. Allah ya gode, ya yabi aikinku. Don haka abin da ya kamata Allah ya saka muku kenan shi aljanna. Wai ni jazaitukum al-yawma ko bima sabartum. Ni na'am, ni ina saka muku a yau saboda hakurin da kuka yi a duniya. Kun jure, an ce kar ku yi, ko da zuciyanka yana so ya yi, ka haƙuri, ka yaki zuciyan, ka ki yi. Wanda aka ce ku bari, wanda aka ce ku yi, kun yi, ko da zuciyan bai so ya yi, ka yi haƙuri, ka yi. Sannan kuma wanda aka ce a bari, zuciya yana so ya aikata shi, amma ka tilasta shi, ka hakura, ka bari domin Allah. Don haka hakurin ke sakamakon masu haƙuri ke. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya hana zuciyan shi daga abin da zuciyan yake so, to aljanna shine makoma. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, sannan ya hana ransa abin da yake so na son zuciya, to sai aljanna shine makoma. Don haka ya juyar da zuciyarsa, ya yake ta, kamar yadda Muhammad Salihu Usaimin ya faɗa cikin littafinsa cewa zuciya iri biyu ne. Akwai kuma a cikin mutum ɗaya, kowa zuciyarsa yana da zuciya mai umarni da mummunan aiki, sannan kuma yana da zuciya na tacce. Akwai annafsu ammaratu bisu'i, zuciyar da yake umarni da mugun aiki. Zuciya mai ba da umarni a za sha giya, a za yi caca, a za yi zina, a za yi kisan kai, a za yi kaza. Sannan kuma akwai annafsul mutma'inna, zuciya na tacce wanda shi da umarni da alheri yake umarni, kuma duk a zuciya ɗaya ne.
Yace to kuma yaki suke yi da wancan mai umarni da mugun aiki da wancan mai umarni da alkhairi, duk a zuciya a tare da kai suke, suna yaki da juna. Wanda ya rinjaye wani shikenan. Idan mai umarni da mugun aiki ne ya rinjaye na mai natsuwa, to sai ga mutum yana aikata barna. Allah ya kare mu. Idan kuma natsattsen zuciya almutma'inna shi ya rinjaya, to sai ga mutum kun zaka same shi wajen alkhairi. Don haka aka zuciya yake. Shi yasa Allah ya ce da ya rantse da rai, wa nafsin wa masawaha ko sai ce fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ita zuciya Allah ya yi mata il'ama fajircinta, kaucewanta daga hanyar Allah da kuma takawa da kuma tsoron Allahnta, duk a cikin zuciya dai fa. Amma sai ce Allah sai kada aflaha man zakkaha, wanda kuma ya tsarkake zuciya to ya rabauta. Wa kad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbude zuciyarsa ya tabe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa yake cewa Allahumma ati nafsi taqwaha ko wa zakkiha khairu man zakkaha, har zuwa ƙarshe. Yace ya Allah ka ba wa raina zuciyana takawanta, kuma ka tsarkake ta fiyayyen wanda zaka tsarkake ta. Anta waliha, kai ne majibincinta, wa maulaha ko kai ne mataimakinta kuma kai ne majibincinta ya Allah. So ka shi yasa ake kiransa al-qulub, abin da yake canji anytime, any kowane lokaci. Daga nan aka samu sunan zuciya. Don haka an ba ku sakamako ne na aikin da kuka yi a duniya, shine Allah ya saka muku. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Muttaki'ina ala sururin masfufa, kuma suna kishingide yan gidan aljanna akan gadaje na sai sururin jami'i na sarir, suna kishingida kan gadajensu na gidan aljanna masfufa, wanda aka jera ta kan sauro, a jere suke, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul gashiya, fiha sururun marfu'a ko haka ne ko, wa akwabi mawdu'a, sai ce wa namariku masfufa. Sai na aka ce surur masfufa, can aka ce wa namariku, ay annamruk abuna kenan katifa. Kaga na an yi azafin namruk din, amma bayan za a yi gado kuma babu katifa, ko ba ba su baka tare suke. Saboda haka tunda an ambace shi a wata sura, ba sai an ambaci katifan a nan ba. Don haka suna kishingide a kan gadaje da katifu kenan, wanda aka jera su cikin sau.
Saboda wa namariku masfufa, shi kuma gadajen Allah ya ɗaukaka su a sama suke. An ce idan mutum zai hau ta ya kwanta, sai gadon ya sauka kasa, ana hawa sai ya daga. Shi ne surur marfu'a, gadaje wanda aka ɗaukaka. Sannan kuma kofinan na shan ruwa da na shan kowane irin abin sha maudu'a yana na aji. Sannan wa namariku masfufa, sannan kuma katifu yana na shimfide a jere, Allah ya jera su. Duk wayannan ga yan aljanna. Yan aljanna ne kada suke cikin wannan ni'ima. Amma kun ga yan wuta, kaga Allah ya ce abun shan su ma bai shawuwa. Wa in yugasu bil ma'i ko wan yastagisu bil ma'i ko bi ma'i kalmuhul bisa na'am bisa sharabi ko sa'at murtafaka. Da ga cewa wa kullu haqqu min rabbikum ko man sha'a falyakfur ma falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina nara ahata bihim biha shuradiquha wa yastaghithu yughathu bima'i kalmul bisa sharabi wa sa'at murtafa. Idan suka nemi agaji na ruwa, sa ba su ruwan da yake soye fatan goshi. Da zara ka kawo shi kusa da bakinka, sai fatan goshi ya soye fata cikin ruwan saboda zafi. Allah kare mu. Irin abin da ake ba yan wuta su sha kenan fa. Amma ga nan na ana faɗin abin sha na yan aljanna na ni'ima, saɓani wancan. Ya Allah ka raba mu da wuta. Don aka suna kishingida kan gadaje masfufa wanda yake a jere cikin sau. Wa zawwajnahum bi hurin ain, kuma ana hauran musu da hurin ain, ‘yan matan aljanna kenan, wanda Allah ya ce wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Yan aljanna suna da wasu mataye wanda ke tsarkaku daga haila, su ba su haila kuma ba su taba yi ba. Allah ya tanade su domin yan aljanna. Hade da matansu nan na duniya aka kara musu ni'ima akan ni'ima. Shine fiha kasratu tarfi lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Wa'annan matan na aljanna, Allah ce wani dan adam ko wani aljani bai taba shafan su ba, sabanin matan duniya na yanzu wanda an shafe su, ko mutum ya shafe su ko aljani ya shafe su. To matan aljanna, matan hurriyin, ko mu dan adam ko aljani bai taba shafan su ba. Kaga Allah ya alshe su don waye? Don yan aljanna. Don mutanen ne ko don aljanna? Domin dama su ne a cikin aljanna. Daga mutane da aljanu su ne a cikin aljanna.
Haka ma su ne a wuta. La'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wa laqad zarahna li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Ko min al-insi wal jinni wal insi. Allah ce mun halitta domin jahannama da yawa daga mutane da aljanu. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zuciya wanda ba sa fahimta da shi, shi kai su wuta. Wahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idanuwa amma ba su gani gaskiya da shi su karɓa. Walahum adhanun la yasma'una bi ko la yasma'una biha. Kuma suna da kunnuwa ba sa sauraro, ba sa ji da wannan kunnuwa. La yasma'una al-haqq biha, ba su jin gaskiya da ita sai barna. Don haka idan dunan sun ga hanyar gaskiya ba su karɓa. Wa in yaraw sabilal rushdi la yatakidhuhu sabila wa in yaraw sabilal gai yattakizuhu sabila. Idan su idan suka ga hanyar gaskiya ba sa riƙe shi zama musu hanya, in ji Allah. Amma idan idanun su ya ga hanyar barna, shine hanya a wurinsu. Don haka Allah ya halicce mu, ya sanya mana ido da kunne da zuciya na tunani. To Allah ya ce don mu gode masa, don mu sarrafa wayannan gaɓoɓin guda uku a wanda Allah yake so. Kar mu sarrafa shi saɓanin annabi sai mu dinga ba idanunmu kasonsa na kallon littafin Alkur'ani tare da tadabburi a cikinsa. Haka ma kunnuwan mu dinga sauraro alheri da shi. Zukatan da Allah ya ba mu dinga tunani mai shi. Huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Amma sai kalilan ma tashkurun. A wani wuri ya ce shi ya halice ku ko wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Cikin suratul mu'minin Allah ce ya halitta muku wannan abubuwan da ji da ido da tunani don ku gode ma Allah ni'iman da Allah ya babban ni'ima ne. Don haka Allah ce zai auren musu da ‘yan mata hurul in na gidan aljanna. Allah ya samu dace. Wallazina amanu.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Ana wannan ayan da aka karanta yanzu, yukbaru ta'ala an fadlihi, Allah yana ba da labar game da falalansa shi Allah wanda ya wa ɗan Adam, wa karamihi da karamansa, wa imtinanihi da kuma ainihin baiwansa, wa latfihi da kuma tausayinsa bi khalqihi game da halittansa, wa isanihi da kuma kyautatawansa zuwa ga halitta. Shi na ya ce wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, kuma zuriyoyinsu suka bi su da imani, Allah ya azurta ka da imani, Allah ya azurta zuriyanka, ‘ya'yanka da jikokinka da almajiranka da komai, su ma Allah ya azurta su da imani. Ran tashin kiyama Allah ce alhaqna bihim zuriyatahum. Allah za mu riskar musu da zuriyoyinsu, za a hada su a wuri guda, inji Allah. Wa ma halatnahum min amalihim min shay'in. Kuma Allah sai ba za mu rage musu komai ba daga cikin ayyukansu. Shine ma'anansa annal mu'minina, lallai mu'minai, iza taba'atuhum zuriyatuhum fil imani, idan zuriyoyinsu suka bi su da imani, ‘ya'yansu da jikoki suka bi su da imani, yalhaquhum bi abaihim fil manzilati, Allah zai riskar da su ga ubanninsu a masauki a gidan aljanna. Sai Allah ya zaunar da kai da ‘ya'yanka a wuri guda kamar da kuka zauna duniya a gida ɗaya, ba za a raba ku ba. Tun da kai imani, su ma suka yi imani tare da kai. Wa in lam yablughu amalahum, ko da aikin da zuriyan 'ya'yan ko iyayen suka yi bai isa litakir, ko da aikinsu bai kai na yayan ba, ko da aikin yayan bai kai na iyayen ba. Domin ana ba mutum gidan aljanna, darajar aljanna gwargwadon aikinka da kai a duniya ne, shine matsayinka. To amma a nan saboda falalan Ubangiji da karamansa da kyautatawansa ga bayi, sai a hada su da iyayensu ko da 'ya'yansu, ko da aikinsu bai kai ba. Malai litakarra a'ayun aba'i bil abnai. Saboda me? Saboda iyayen su samu sanyin idanu da 'ya'yansu a wajensu, a cikin masaukinsu. Fa yajma'u bainahum, sai Allah ya hada tsakaninsu ala ahsan wujuh, akan mafi kyawun fuska, bi an yarfahu nakisul amal bi kamil amal. Kaga yanzu saboda haka sa ɗaukaka wanda aikin shi yake kadan da wanda aikin shi ya riga ya cika, saboda nema na Allah. Wala yankusu zalika min amalihi, kuma Allah ba zai rage wannan, ba zai rage komai daga cikin aikinsa ba, aikin kowanne ba. Wannan daga cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi na da ce kullu nafsin bima kasaba rahin. Kowane mutum, kowane rai, to an dingina shi game da aikin da ya aikata. Kowa yana kan aikinsa. To ka Allah ba zai rage aikin kowa ba. Na'am, wa amdadnahum.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Allah ce wa amdadnahum bi fakihatin, Allah kuma zai yalwata su da 'ya'yan itace a cikin gidan aljanna. Wa lahmi, da nama, mimma yashtahun, na daga wanda suke sha'awa. A can cikin suratul Waqi'a ya ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun, da naman tsuntsaye na daga wanda suke sha'awa. Sai wanda ranka yake so shine zaka ci, ba wanda ranka na tunaninsa to zaka ji shi a gabanka. Babu wahala, kana kwance zaka ji shi a gabanka. Yayan itacen ma kana kwance a kan gado zaka tsinko shi. Wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat kutufuha tazlila. Yayan itacen aljanna gashi kusa kusa, ba wanda yake tsayi ba, kana kan gado zaka iya tsinka mangoro ka sha ko apple ko roman cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Matukar tunaninka ya nuna shi kake so, to zaka ji shi a gabanka, babu wahala. Don haka wamdadnahum bi fakihatin, za a yalwata su da 'ya'yan itace da kuma lahami, nama, mimma yashtahun, na daga wanda suke sha'awa, wanda suke so su ci. Sai yatanazza'una fiha kasan, ay yata'atuna fiha, suna ainihin zagaya, suna bayarwa, suna exchanging, in zuba ma ka zuba mun a cikin gidan aljanna da ainihin gora na giya na gidan aljanna kenan. Kaga lokacin ta zama halal kenan. Ai min khamri, na giya a cikin gidan aljanna. Wannan giyan la laguhun fiha wala ta'thim. A cikin gidan aljanna babu lagu, babu yasassar magana. La yasma'una fiha ko lagwan wala ta'thima illa kilan salaman salama. Ba za ka ji wata yasassar magana cikin gidan aljanna ba, ba za ka ji wani magana na kauce hanya ba, na sabon Allah ba. Sai dai salam salam, aminci aminci. Dama Allah ya ce tahiyatuhum fiha salam, gaishe gaishen su a cikin gidan aljanna shine assalam assalam assalamu alaikum, shine gaisuwan yan aljanna. Wa akiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin, kuma ƙarshen da'awarsu, ƙarshen kiraye kirayensu a gidan aljanna shine godiya a tabbata ga Allah ubangijin halittu. Don haka shi giyar da za a sha na aljanna la yusaddauna anha wala yunzifun. Wannan giyan baya sa sadda. As-sudda'u, kalmar sudda shine ciwon kai. Ka kenan giyan duniya tana sa ciwon kai kenan, ta kumbura ciki, ta sa ciwon kai, ta sa cututtuka iri-iri. Sannan kuma wala yunzifun, kuma tana birkitar da hankali. To na lahira baya birkitar da hankali, wala yunzifun, baya wata sa ciwon kai, sannan kuma ba ta birkita hankali. Kuma ala ce lazzatan lisharibin, jin daɗi ne ga masu sha. Yana ga cikin ni'imomi na gidan aljanna, giyan aljanna. Lokaci ya eh?
Ta, za mu zo wajen tsaya ba? Za mu bar shi a nan insha Allah sai sati mai zuwa. Abin da muka daidai Allah ya ba mu ladansa. Na'am. Sallu ala nabi karim. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Sharruka da musifu Allah ya kare mu. Allah ya kare mu daga kowane irin sharri. Allah ya tsare mu daga kowane irin sharri. Allah ya baka samun lafiya da kuma zaman lafiya. Abubuwan da yake faruwa a kasan nan, ya Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Wayannan yaran da aka ce ai musu garkuwa, Allah ya bayyana su. Wanda suka ɗauke su, Allah ya sa ji tausayin su, su ƙyale su. Allah ya sako su. Mu kuma Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu kariya. Allah ya taimake mu, Allah ya kare 'ya'yanmu da kuma mu gaba ɗaya. Karanta Alam Nashra. Bismillahir rahmanir rahim. ألم نشرح صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Allah ya kuma ya karɓi ayyukanmu. Duk kurakuran da muke aikatawa Allah ya yafe mana. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Iyayenmu da kakanni da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da lokacin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka kara mana lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.